Malam, me sunanka?
Ado John.
Ado John, kai mutumin ina ne?
Ni mutumin Madagali.
Mutumin Madagali, ga ka an kama ka hannun professional hunters a gidan Sarkin Baka, ana zargin ka akan Boko Haram, kana ciki?
Eh.
To.
Ni informer ne, amma ina ciki.
Kana ciki, wani aiki kake kafin ka shiga kake informant?
Ina aiki Civilian JTF.
Kana aikin civilian JTF, wato kana cikin ma'aikata amma kana yin informer ma Boko Haram.
Eh.
To an taba zu ina da ina kuka kai hari?
Gweshe.
Goshe da ina kuma?
Ya Gweshe ba mu kara mu tafi ba. Ya ce dama mu shiga Mubi.
A'a, kai da su waye da waye kuka je Goshe a team naku?
Mu da Yunusa, amma mun yawa.
A team naku dai.
Mun yawa. Team din daban-daban, amma mun yawa.
To da kuka je Goshe, mutum nawa kuka kashe?
Wallahi na ga maka, na rance maka, ba mu san yawan mutanen da aka kashe ba, amma namu aiki din mu ɗiba kaya mu je mu zuba musu.
Kun ɗiba kaya a Goshe?
Eh.
Da kuka ɗiba, ina kuka kai kuka ajiye musu?
Mun tara musu ne a bakin hanya.
A bakin hanya sai suka ɗiba?
Eh.
To amma wani irin bindiga kai aiki da shi ran da kuka je Goshe?
Ni ban yi aiki da bindiga ba, wuƙa ne muka riƙe, ko kuma wani makiyi mu zai zo.
Ta banda zuwa Goshe, sai ina kuka je?
Ba mu kara mu je wani ba, amma dama yana hari da cewa a zo cikin Mubi, cikin bara a ɗiba makami. Haka na tambaya abokina Inusa, har na je na same shi a ƙauye.
Eh, bayan zuwa Goshe dama kun shirya plan za ku je barrack na Mubi kenan?
Eh.
In kuka ɗiba, za ku ɗibi kaya?
Eh.
To in kuka ɗiba kayan, ya za ku yi da shi?
Dama ya ce mu je mu sama gadan Yola, yankar da gadan Yola, daga baya sai mu ɗiba makami mu san ya za a yi.
Shi mutumin kuɗin kenan, shi kwamandan ku?
Komanda ne.
To wani neman taimako kake a filin
Ni ina neman taimako wurin gwamnati a yafe min, ba zan ƙara sake ba.
Za ka ba ta haɗin kai, za ku yi aiki?
Zan ba da haɗin kai, zan yi aiki.
Duk wanda ka sani za ku nuna a ciki.
Duk wanda na sani zan faɗa.
To mun gode. Tarihin nan fa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, me sunanka?
Yunusa.
Kai mutumin ina ne?
Ni dan Gwoza ne.
Kai mutumin Gwoza. Gashi an kama ka hannun professional hunters a Gombe, ana zargin ka akan Boko Haram, kana ciki?
Haka, tabbas.
To ina da ina ne kuka kai hari?
Wannan na kira mun je Gweshe.
Kun je Goshe?
Eh, da mun je Gweshe mutane da yawa ne. Manyoyi ne.
Eh, ta ɓangaren ku, ku mutum nawa kuka je?
Kai, mutane da yawa ne. Dun shi ne ya san manyoyi din, shi ne jagora.
To wani irin bindiga ka riƙe ranar da aka je Goshe?
Ni ban riƙe bindiga ba.
Baka riƙe bindiga ba. To mutum nawa kuka kashe?
A asali adadin mutanen da kashe shine wanda farko da an gama aiki sai ya zagaya mana adadin mutanen da aka kashe, amma kaya kam irin su gyaɗa haka.
A'a, kai me mutane nawa aka kashe na tambaye ka.
A mutanen da aka kashe shi a wajen sa na gani a wayansa guda huɗu, ya ce an kashe mutane huɗu amma an ɗiba sauran mutane.
Sojoji ne ko kuma mutanen gari?
A wanda an mana ka zahiri kan har ga Allah wayansa kam sojoji ne.
Sojoji ne?
Ba ƙarya, eh.
Eh, wayanda aka kashe.
Eh.
To ku da kuka ɗibi kayan, a ina kuka ajiye?
Da muka ɗibe kaya muka zuba musu.
Su waye kenan?
Ma wannan ɗin kenan.
Eh.
Muna jira ziban wani abu na ce ku tafi tukuna, sai ya dawo gida.
Sai ya dawo gida.
Eh, da muka dawo gida mu ce to ni fa Ado.
Eh, shine banda zuwa Goshe kuma sai ina kuka je?
Eh, shine kenan ya ce to za a yi tak na ƙarshen ce Ado ni ce ga maka ce daga yau bana ciki. Sai Ado ce ma ya faru, ce bana ciki. Haka sai na dawo Mubi.
Baka je ba tare kuka je Kirciga ba, baka je ba kai?
Wannan ban je ba, ko Qur'ani ya kawo zan rance.
Me hana ka zuwa Kirciga?
Kai, ni nace tafiya ɗaya nace gaskiya na tuba ne, nace ba zan iya ba.
To banda shi fa sai ina kuka?
Sai ya ƙara ya tura Ado ya same ni a ƙauye.
Eh.
Ya ce akan cewa a kira Yunusa. Sai Ado ya same ni ya ce ya Ado, mal na ya kira ni face zuwa shiga barrack Mubi.
Eh, in aka shiga barrack na Mubi kuna
A za a kwashe makami ɗin. An kwashe makami ɗin a yanka raga. Ce Ado kai na hana ka na Kirjinga, na hana ka na wannan, to ni bana ciki, in za ka tuba ka tuba, nace ka
Ok, yanzu ba ku samu kun shiga barrack na Mubi ba kenan.
A bi jima kwanaki da kenan haka sai abun ya fara fallasuwa kenan. Nace to ka gani ta domin zan shiga hunters.
To wani neman taimako kake a filin gwamnati?
Sai dai mara gwamnati ba.
Za ka ba ta haɗin kai, za ka yi aiki, duk wanda ka sani a ciki za ku nuna.
Ko a yau gwamnati da ke so zan nuna daga masu waya da wanda suna waya a kira Boko Haram cikin gari dukkan ni zan nuna, ba wani dangwar rangwar.
To.
Maganan gadan Yola fa?
Shi ne ci za a yanka daga Yola, ni ce bana ciki, ni baran je barrack ɗin ba.
Waye zai yanka?
Wannan din kenan.
Shi wa
Zai kira mala, zai kira su a Lingule, ni kan baran je ba.
Alaikum salam.
Malam, me sunanka?
Sunana Alhaji Sale.
Alhaji Sale. Gashi an kama ka hannun professional hunters a gidan Sarkin Baka, ana zargin ka a Boko Haram, kana ciki?
Haka ne, muna ciki.
To ina da ina aka kai hari da kai?
Da ni da wayannan yara na mun kai hari a Goshe.
Da kuka je Goshe mutum nawa kuka kashe?
Eh, mu gefen mu ba gefen mu, gefen iba kaya ne. Kowane mutum da inda ake ajiye shi. In an ce misali wannan yana da yaransa, shine zai shugabance su, su kuma su ebi kaya.
Eh, da kuka je Goshe na tambaye ka mutum nawa kuka kashe?
Mutum akwai hotuna dai mutum huɗu a cikin waya.
Sojoji ne ko 'yan gari?
Sojoji ne.
Wayanda aka yanke kansu?
Eh.
Ku kuka yanke?
Eh, wayanda aka
Wani bindiga ka je da shi kai ka riƙe ranar kuka yi aiki?
Gefe na ban riƙe bindiga a lokacin ba. Eh, muna gefen kaya ne.
Gefen kaya kuka ɗibi kaya. Da kuka ɗibi kaya, a ina kuka ajiye?
An ajiye a wajen bakin gada, su za su haurar.
Su wayanda za su tafi su suka ɗauka?
wanda za su tafi Dutse su za su haurar.
Eh, su suka ɗauka suka tafi. To banda na Ngoshe, sai kuma na ina?
Sai kuma dama wanda muke shirin za mu zo mu yi a Mubi.
A Mubi. A ina ne za ku kai harin ku na farko a cikin Mubi?
Eh, bariki muke so mu.
Bariki. In kun shiga, yaya za ku yi?
Za mu ne in mun samu kaya sai mu san inda za mu yi da shi kuma.
A'a, akwai batun maganan kun ce za ku tsinka gadan Yola. Da me ne za ku tsinka?
Eh, sai an samu abun da aka samu bom.
A ina ne kuke tunanin za ku samu?
A Mubi.
A barrack na Mubi, in kun samu bom za ku tsinka gadan Yola.
Eh.
To banda shi kuma sai ina?
Babu wani waje yanzu.
To wani neman taimako kake a filin gwamnati?
Ina neman taimako wa gwamnati. Na yi alkawari da cewa za a bani Kur'ani in yi rantsuwa da shi. Duk wanda na san cewa yana cikin al'amarin nan, ko da ɗana ne, zan kawo shi. Shine taimakon.
Malam, me sunanka?
Ado John.
Ado John, kai mutumin ina ne?
Ni mutumin Madagali.
Mutumin Madagali. Ga ka an kama ka hannun professional hunters a gidan Sarkin Baka, ana zargin ka akan Boko Haram. Kana ciki?
Eh.
To.
Ni informer ne, amma ina ciki.
Kana ciki. Wani aiki kake kafin ka shiga kake informant?
Ina aiki Civilian JTF.
Kana aikin Civilian JTF, wato kana cikin ma'aikata amma kana yin informer ma Boko Haram.
Eh.
To an taba zu ina da ina kuka kai hari?
Ngoshe.
Ngoshe da ina kuma?
Iya Ngoshe ba mu kara mu tafi ba. Ya ce dama mu shiga Mubi.
A'a, kai da su waye da waye kuka je Ngoshe a team naku?
Mu da Yunusa, amma mun yawa.
A team naku dai.
Team din daban-daban, amma mun yawa.
To da kuka je Ngoshe, mutum nawa kuka kashe?
Wallahi na gaya maka, na rantse maka, ba mu san yawan mutanen da aka kashe ba, amma namu aiki din mu ɗiba kaya mu je mu zuba musu.
Kun ɗiba kaya a Ngoshe?
Eh.
Da kuka ɗiba, ina kuka kai kuka ajiye musu?
Mun tara musu ne a bakin hanya.
A bakin hanya sai suka ɗiba?
Eh.
To amma wani irin bindiga kai kai aiki da shi ran da kuka je Ngoshe?
Ni ban yi aiki da bindiga ba, wuƙa ne muka riƙe, ko kuma wani makiyi mu zai zo.
Ta banda zuwa Ngoshe, sai ina kuka je?
Ba mu kara mu je wani ba, amma dama yana hari da cewa a zo cikin Mubi, cikin barrack a ɗiba makami. Haka na tambaya abokina Inusa, har na je na same shi a kauye.
Eh, Bayan zuwa Ngoshe, dama kun shirya plan za ku je barrack na Mubi kenan?
Eh.
In kuka ɗiba, za ku ɗibi kaya?
Eh.
To in kuka ɗiba kayan, ya za ku yi da shi?
Dama ya ce mu je mu sama gadan Yola, yankar da gadan Yola, daga baya sai mu ɗiba makami mu san ya za a yi.
Shi mutumin kuɗin kenan, shi kwamandan ku?
Komanda ne.
To wani neman taimako kake a filin
Ni ina neman taimako wurin gwamnati a yafe min, ba zan kara sake ba.
Za ka ba ta haɗin kai, za ku yi aiki?
Zan ba da haɗin kai, zan yi aiki.
Duk wanda ka sani za ku nuna a ciki.
Duk wanda na sani Zan faɗa.
To mun gode. Tarihin nan fa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, me sunanka?
Yunusa.
Kai mutumin ina ne?
Ni dan Gwoza ne.
Kai mutumin Gwoza. Gashi an kama ka hannun professional hunters a Gombe, ana zargin ka akan Boko Haram. Kana ciki?
Haka, tabbas.
To ina da ina ne kuka kai hari?
Wannan na kira mun je Ngoshe.
Kun je Ngoshe?
Eh, da mun je Ngoshe mutane da yawa ne. Manyoyi ne.
Eh, ta ɓangaren ku, ku mutum nawa kuka je?
Kai, mutane da yawa ne. Don shi ne ya san manyoyi din, shi ne jagora.
To wani irin bindiga ka riƙe ranar da aka je Ngoshe?
Ni ban riƙe bindiga ba.
Baka riƙe bindiga ba. To mutum nawa kuka kashe?
A asali adadin mutanen da kashe shine wanda farko da an gama aiki shi ya zagaya mana adadin mutanen da aka kashe, amma kaya kam irin su gyaɗa haka.
A'a, kai me mutane nawa aka kashe na tambaye ka.
A mutanen da aka kashe shi a wajen sa na gani a wayansa guda huɗu, ya ce an kashe mutane huɗu amma an ɗiba sauran mutane.
Sojoji ne ko kuma mutanen gari?
A wanda an nuna mana ka zahiri kan har ga Allah wayansa kam sojoji ne.
Sojoji ne?
Eh.
Eh, wayanda aka kashe.
Eh.
To ku da kuka ɗibi kayan, a ina kuka ajiye?
Da muka ɗibe kaya muka zuba musu.
Su waye kenan?
Ma wannan ɗin kenan.
Eh.
Muna jira zai ba mu wani abu na ce ku tafi tukuna, sai ya dawo gida.
Sai ya dawo gida.
Eh, da muka dawo gida mu ya ce to ni fa Ado.
Eh, shine banda zuwa Ngoshe kuma sai ina kuka je?
Eh, shine kenan ya ce to za a yi tak na ƙarshen ce Ado ni ce ga maka ce daga yau bana ciki. Sai Ado ce ma ya faru ce bana ciki. Haka sai na dawo Mubi.
Baka je ba tare kuka je Kirchinga ba, baka je ba kai?
Wannan ban je ba, ko Qur'ani ya ka zan rance.
Me hana ka zuwa Kirchinga?
Kai, ni nace tafiya ɗaya nace gaskiya na tuba ne, nace ba zan iya ba.
To banda shi fa sai ina kuka?
Sai ya kara ya tura Ado ya same ni a kauye.
Eh.
Ya ce akan cewa Ado ya kira Yunusa. Sai Ado ya same ni ya ce ya Ado, mal na ya kira ni fa ce zuwa shiga barrack Mubi.
Eh, in aka shiga barrack na Mubi
A za a kwashe makami din. An kwashe makami din a ja yanka raga. Ce Ado kai na hana ka na Kirchinga, na hana ka na wannan, to ni bana ciki, in za ka tuba ka tuba, nace ka
Ok, yanzu ba ku samu kun shiga barrack na Mubi ba kenan.
A bai jima kwanaki da kenan haka sai abun ya fara fallasuwa kenan. Nace to ka gani ta ni zan shiga hunters.
To wani neman taimako kake a filin gwamnati?
Sai dai mara gwamnati ba.
Za ka ba ta haɗin kai, za ka yi aiki, duk wanda ka sani a ciki za ku nuna.
Ko a yau gwamnati da ke so zan nuna daga masu waya da wanda suna waya a kira Boko Haram cikin gari dukkan ni zan nuna, ba wani dangwar rangwar.
Maganan gadan Yola fa?
Shi ne za a yanka daga Yola, ni ce bana ciki, ni baran je barrack ɗin ba.
Waye zai yanka?
Wannan din kenan.
Shi wa
zai kira mala, zai kira su a lingule, ni kan baran je ba.
Alaikum salam.
Malam, me sunanka?
Sunana Alai Sale.
Alhaji Sale. Gashi an kama ka hannun professional hunters a gidan Sarkin Baka, ana zargin ka a Boko Haram, kana ciki?
Haka ne, muna ciki.
To ina da ina aka kai hari da kai?
Da ni da wayannan yara na mun kai hari a Goshe.
Da kuka je Goshe, mutum nawa kuka kashe?
Eh, mu gefen mu ba gefen mu, gefen iba kaya ne. Kowane mutum da inda ake ajiye shi. In an ce misali wannan yana da yaransa, shine zai shugabance su, su kuma su ebi kaya.
Eh, da kuka je Goshe, na tambaye ka mutum nawa kuka kashe?
Mutum, akwai hotuna dai, mutum huɗu a cikin waya.
Sojoji ne ko 'yan gari?
Sojoji ne.
Wayanda aka yanke kansu?
Eh.
Ku kuka yanke?
Eh, wanda aka
Wani bindiga ka je da shi kai ka riƙe ranar kuka yi aiki?
Gefe na ban riƙe bindiga a lokacin ba. Eh, muna gefen kaya ne.
Gefen kaya kuka ɗibi kaya. Da kuka ɗibi kaya, a ina kuka ajiye?
An ajiye a wajen bakin gada, su za su haurar.
Su wanda za su tafi su suka ɗauka.
wanda za su tafi Dutse su za su haurar.
Eh, su suka ɗauka suka tafi. To banda na Goshe, sai kuma na ina?
Sai kuma dama wanda muke shirin za mu zo mu yi a Mubi.
A Mubi. A ina ne za ku kai harin ku na farko a cikin Mubi?
Eh, bariki muke so mu.
Bariki. In kun shiga, yaya za ku yi?
Za mu ne in mun samu kaya sai mu san inda za mu yi da shi kuma.
A'a, akwai batun magana kun ce za ku tsinka gadan Yola. Da me ne za ku tsinka?
Eh, sai an samu abun da aka samu bom.
A ina ne kuke tunanin za ku samu?
A Mubi.
A barrack na Mubi, in kun samu bom za ku tsinka gadan Yola.
Eh.
To banda shi kuma sai ina?
Babu wani waje yanzu.
To wani neman taimako kake a filin gwamnati?
Ina neman taimako wa gwamnati. Na yi alkawari da cewa za a bani Kur'ani in yi rantsuwa da shi. Duk wanda na san cewa yana cikin al'amarin nan, ko da ɗana ne, zan kawo shi. Shine taimakon.